Tarihin unguwar Wudilawa da ke birnin Kano. Wannan unguwa ta Wudilawa ita ma tana ɗaya daga cikin unguwanni da suke ƙwaryar birnin Kano. Wannan unguwa ta Wudilawa ta yi iyaka da unguwar Kurmawa daga ɓangaren kudu, ta yi iyaka da unguwar Gwangwazo daga ɓangaren yamma, ta yi iyaka da unguwar Gini daga ɓangaren gabas, sai kuma unguwar Kankarofi daga tsallake ɓangaren arewa. An samu sunan wannan unguwa saboda mutanen Wudil ne suka kafa unguwar, kuma har yanzu mafi yawancin mazauna wannan unguwa ta Wudilawa mutanen Wudil ne, wato dai suna tike asalinsu ne zuwa ga Wudil. Unguwar ba ta fi misalin shekaru 100 da kafuwa ba, domin kuwa ta kafu ne tun farkon hawan Sarkin Kano Alhaji Abdullahi Bayero gadon sarauta wajejen shekara ta 1926. Gidan Makaman Kano, hakimin Wudil, a ƙwaryar cikin wannan unguwa yake ta Wudilawa. Haka kuma gidan makama, wato gidan kayan tarihi na Kano, shine gidan da Sarki Rumfa ya gina kuma ya fara zama a matsayin fadar masarautar Kano, shi ma yana cikin wannan unguwa ta Wudilawa. Makarantar makama wadda ake kiranta da Makama Primary School ko gidan Makama Primary School, ita ma a wannan unguwa take ta Wudilawa. Masallacin da yake kusa da sakatariyar birni da kewaye a cikin unguwar yake, kuma an gina shi ne domin ya canji wani masallaci da yake wajen, amma aikin titi ya tashe shi. Shi wannan masallaci da aka rushe yana da matuƙar tarihi, domin an ce yana cikin masallatai tara da Sarkin Kano Rumfa ya gina, kuma gurbinsa har yanzu yana nan a cikin unguwar ta Wudilawa.